Wa'annan yara 'yan hanya da suke shiga midiya suna zagin su Ɗan Balki, suna zagin mu, suna zagin gwamnatin Dauda Lawal Dare, zagi bai sa ka samu gwamnati. Duk zagin da za a wa gwamnatin nan, wallahi da sa hannun Dodo, domin in Dodo bai da shawa zai taka ma wa'incan su Anas Burki. Gwamnatin wata 6 ta fi gwamnatin shekara 4 albarka. Kuma duk ɗan Zamfara in ka ji ya zagi Dauda Lawal Dare, sai dai da hasada. So ina kira ga Dodo, ɗan Zamfara ne, kuma har gobe yana da masoya a jihar Zamfara, ya daina hasada ga abin da Allah ya yi, ya zo ya ba mai girma gwamna haɗin kai su kawo ma jihar Zamfara ci gaba.
Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, tashar al'umma. Tashar
Ni ne Mustapha Umar, kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya. Abin da ke tafe da ni wannan shiri, na zo ne domin in ƙara nuna godiyata ga Allah da ya kawo ni wannan jiha. Abin da ake gaya mini na iska ba haka yake ba. A gwamnatin mai girma Gamjin Gusau Dauda Lawal Dare, a gaskiya abin da ya ban mamaki matuƙa, na shiga jiha daban-daban, ban taɓa ganin jihar da ta san darajar 'ya'ya mata gidan siyasa da matasa ba irin jihar Zamfara. Domin na shiga ma'aikatan ne daban-daban waɗanda ba a ma san da ni ba, amma da yake midiya mai tonon asiri, wani wuri in na shiga sai a ce a wannan sarkin yaƙi ne. Abin da ya burge ni, na shiga ofishin kwamishina Ahmed Abakar Yandi, na iske mata wai har da wata ƙungiya ke akwai 'yan 5, 'yan 10, 'yan 15, 'yan 20, wanda tarihin rayuwa ta gidan siyasa wala ban taɓa ganin ƙungiya irin wannan ba ta tallafa ma 'ya'ya mata waɗanda suka wahala gidan siyasa. Dama jihar Zamfara al'umma sun tagayyara, amma Allah da nashi iko ya kawo gwamnatin da ke tausayin al'umma, waɗanda za a dawo da hankalinsu su tabbatar da cewa gaskiya ne akwai gwamnati. Da dai akwai wururu, amma yanzu akwai gwamnati. Mai girma gwamna ya yi aiki da ilimin da Allah ya bashi, domin mun sani dan mutunci ne, dan daraja ne, dan sarauta ne, kuma ya san daraja kowane irin dan adam. Kamin ya bada kwamishinoni, sai da ya tsaya ya tabbatar da kwamishinoni da zai bada gogaggu ne. Haka kantomomi na ƙananan hukumomi, duk local government ɗin da ka buga waya sai ka ji an ce ba mu taɓa samun kantoma irin na yanzu ba. Na je ofishin wani kwamishina wanda shi kai ne abin ya ban mamaki ya dai an shi hannu biyu, kuma ma'aikatan shi baka zuwa a wulaƙanta ɗan adam. Dama abin da ake so ga ɗan adam in ya zo bako ya gane shin nan ana wulaƙanta ka, a nuna ɗan gari da bako. Sai na ga ai an ma karrama bako da ɗan gari, sakamakon abin da ake gaya mana kamin mu shigo. To wannan shi ban dama in shigo in yi magana da 'yan jarida, in ƙara miƙa godiyata ga Allah, in miƙa godiyata ga Dauda Lawal Dare. Kuma jagororin da ya ba aiki su sani, wallahi duk abin da gwamna ya yi, in na alheri suna da kamisho, in na dada suna da kamisho. Na shiga Zamfara Local Government jiya, sai na tambayi wani cewa Allah ina ofishin chairman na local government? Sai aka nuna min wani office, ban yadda ba. Sai na ƙara tambayar mutum na biyu, sai ya nuna min wannan office. Sai na ga wanda dattijo, na tambaye shi, sai ce mai ai wannan ofishi ne office ɗin chairman. Abin da ban mamaki, wallahi na aza wani sai da kuli-kuli ne, domin tsoho gwamnatin ta ce ta ɗibi kuɗi maƙudai ta gyara local government. Local government, sai na ga sabbin gine-gine ana yi a local government yanzu. Wai yanzu ne mai girma gwamna yake yin sabbin office office wanda za a ba ciyamomi, alhali an hidda kuɗin jihar Zamfara an ce an yi aiki da su, kuma babu aikin, an zalunci al'ummar jihar Zamfara. To ina kira ga mai girma gwamna, ita siyasa ko shi ina faɗi, duniya ake sa kai ba lahira ba. Duk al'ummar da suka bi ka, kaddara sun yi laifi sun ɓata ma, ka hango sakai da suka yi maka ta farko. Dan masanin ƙaura dattijo ne kuma uba ne, kuma wallahi dattijon nan labarin shi na ji ni, in na ce dattijon nan ya ɗauki ₦10 ya bani, in ba shi gaban Allah. Amma irin sakai da yawa jam'iyyar PDP da irin maƙudan kuɗin da ya ba da gudunmuwa da yawon kamfen a matsayin shi dattijo ya yi domin gwamnatin Dauda Lawal Dare ta kahu, kuma Allah ya kafa ta. Ko da ya yi laifi, a aji wancan laifi gehe, a ɗauko wani irin sakayya ya fara ba jam'iyya, sai a saka mana dattijo da alheri, domin dattijon nan ai uba ne ga gwamna, kuma uba ne ga jagororin ƙaura, irin kwamishina na ƙaura, irin ciyaman Kasimu Kantoma, sun san waye dattijon nan. Ko da ya musu laifi, su aje laifi gehe, Su ɗauku sakai yadda ya fara ba jam'iyya. Kuma irin wannan tsohon ruɗaɗɗe ne, yau ana iya zuwa a ce mai ai in baka bi Matawalla ba za a yi ma kaza, sai ya tsorata, sai ya bi dodo. To Allah sai ya gwada mai shine sarki. Shi sa ko shi ɗan siyasa in ka ce na bi ne, ka dangana da ka bi shi, ko da kaddara faɗuwa ta zo muku, ku faɗi tare. Amma yau idan na bi ka gidan siyasa, ka zo na ga abokinka ya faɗi, sai ni ce a kai na bi inda na ga an ci. Gwari ce dama siyasa, ita gwari ce. Amma ka dangana ka tallata wanda ka fara tallata nan muka gagara. Ko za mu faɗi zaɓe, idan muka bi mutum wallahi sai dai mu faɗi, amma ba za mu ja baya ba. Duk haka ina ƙara miƙa godiyata ga kwamishinoni, musamman kwamishina Ahmed Abakar Yandi, musamman kwamishinan nan na ƙaura wanda ke ƙarshen wannan ma'aikata ta watsa labarai, Manar Haidara, musamman kantoma, shugaban kantomomi na jihar Zamfara, Alhaji Kasimu, irin taimakon da yake wa matan yankin Ƙauren Namoda, da kuma shi chairman na Zamfara. Ban gan shi ba, bai ganni ba, bai san ni ba, bai ma san na je ma'aikatar shi ba. Amma yadda na je local government na iska mata cike. Wallahi waccan gwamnati na shigo, kamar da kace bypass ma kamar inda ake yaƙin Badar kamin ma ka wuce da mota. Yanzu na shigo Zamfara, da aka nuna min bypass ma ta ɓace mini. Gwamnatin wata 6 ta fi gwamnatin shekara 4 albarka. Kuma duk ɗan Zamfara in ka ji ya zagi Dauda Lawal Dare, sai dai da hasada. Duk ɗan Zamfara. Ita waccan gwamnati ta tare Abuja ba ta da aiki sai kullin shiri ga wannan gwamnati. Ta sani ho Allah ya kawo Dauda Lawal Dare, al'ummar jihar Zamfara suka zaɓi Dauda Lawal Dare. Idan ka zama maciji, sai dai ka iska rami ka shiga. To wata ran ramin nan dodewa zai yi, ka rasa inda zaka shiga, har mutane su gane ka su buge ka. So ina kira ga Dodo, ɗan Zamfara ne kuma har gobe yana da masoya a jihar Zamfara, ya daina hasada ga abin da Allah ya yi, ya zo ya ba mai girma gwamna haɗin kai su kawo ma jihar Zamfara ci gaba da goyon baya. Ya zo wa'annan yara 'yan hanya da suke shiga midiya suna zagin su Ɗan Balki, suna zagin mu, suna zagin gwamnatin Dauda Lawal Dare, zagi bai sa ka samu gwamnati. Duk zagin da za a wa gwamnatin nan, wallahi da sa hannun Dodo, domin in Dodo bai da shawa zai taka ma wa'incan su Anas Burki. Ɗan Bilki ba ɗan jihar Zamfara ba ne, amma kishi ɗan APC ne fa, amma ya tabbata ya leƙa ya hango cewa Dauda Lawal Dare shine mutumin arziki bisa ga Dodo. Kuma Dodo duk mutanen jihar Zamfara mukarrabai babu wanda bai faɗa da su ba. Abun kunya ne ma yau a ganin shi irin shehi irin Yarima Bakura. Yarima shi ho ya ce zai sai mai Yarima fam na takarar shugaban ƙasa. Billahi azim bai sai mishi fam ɗin nan ba sai da ana gobe za a rufe zaɓe an sa fam, Yarima ya je sai fam ba tare da shi Dodo ma sai ya sai fam ba. Kuma abun kunya, Yarima irin ya hito jihar Zamfara ya wuce a ce ya samu ƙuri'a uku, ƙuri'a uku. Kuma yau irin waɗannan mutane ne hake tunani ka bi ka ce wai za su mana maka ba a anshi gwamnatin da talaka ya zaɓa? Ai su ba jahilai ba ne.
Honorable Mustapha Umar Karaduwa, menene kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Na'am. Al'ummar jihar Zamfara, kullum kiran da nake musu, sai sun yi haƙuri. Sabuwar gwamnati yanzu ta zo, amma sai su hanga su auna da shekara 4 da wata 6 zuwa 7, ina bambancin da aka samu. Sun tabbatar da cewa Dauda da gaske yake kishin al'umma ya zo yi, kuma da gaske yake tausayin al'ummar jihar Zamfara ya taho yi. Kuma maganar tsaro, duk abin da za a yi jihar Zamfara idan ba a kawar tsaro ba, wallahi aikin banza ne. Mun gani yadda yanzu ake bin 'yan bindigan nan daji gidajensu ana fafutukar su, maimakon a jira sai sun kawo hari. To ina kira ga 'yan jihar Zamfara, don Allah da girman Allah su mara mu wannan gwamnati baya 100%. Kuma su kwamishinoni da kantomomi, kullum ina kira, siyasa duniya ake sakayya, wallahi ba a sakayya lahira. Duk wanda suka tabbata ya wahala da tahiyar nan, su saka mishi. Ba a zo sai ka wahala ta ba a zo a soke ka. Kuma abin da kai 'yan jihar Katsina, na faɗi baya, da za a taimake mu a ba mu Dauda Lawal Dare, mu ba su duk kwaraɗa, wala da mun ba su duk kwaraɗa nan sun ba mu Dauda Lawal Dare. Wannan ina ganin shi zan kai mu 'yan jihar Katsina domin su samu cewar Dauda Lawal Dare jagora ne na al'umma, na talakawa. Duk yawon da yake yi ya kasa zama, ya kasa tsaya, jihar Zamfara yake son ya ceto. Duk ɗan kasuwa ne na sa naira ta 10 jihar Zamfara, saboda wa'ancan sun halaka shi. Da kuka ina ƙara kira ga mai girma gwamnati, don Allah, har gobe kira na ga wannan dattijo, wannan bawan Allah na ƙaura ɗan masani, a waiwaye dattijon nan, a taimaka ma dattijon nan, a kira dattijon nan, a tallafa ma dattijon nan. Ya wahala da jam'iyyar PDP. Don Allah da girman Allah, mai girma gwamna, duk wanda ya wahala da kai ka taimaka mishi gidan siyasa. Kwamishinoni, ku riƙe al'umma cikin mutunci.
Kantomomi, ku riƙe al'umma, ku saka al'umma, ku rage kuna da tahiya da mulkin ku. To in dai haka za ku tai da shi, tsakanin Allah kila sai na kwashe iyali na da 'ya'yana da kowa na dawo jihar Zamfara, saboda na tabbata jihar Zamfara aka san mutuncin ɗan adam, kuma jihar Zamfara aka san darajar ɗan adam. Kuma 'yan jihar Zamfara, yanzu ne za a yi muku sakai yadda wallahi gwamnatin Dodo bala'i ta jefa ku da masifa da haƙula'i, a kwashe muku kuɗi na ƙarya, aka ce ana gine-gine da motoci na ƙarya, aka sace muku motocin jiha. Wannan shine zan yi kira ga 'yan Zamfara. Kuma da ƙarshe ina ƙara girgiza godiya ta ga mai girma gwamna da mukarrabai. Ban barin miƙa godiya ta ga Kwamishina Ahmed Abakar Yandi da kuma Abba, sakataren jam'iyya Wando, domin yaro ne wanda ya san mutuncin ɗan adam. Ina godiya ga Allah, ina godiya ga kowa, ina godiya ga al'ummar jihar Zamfara. Wassalam, ku huta lafiya.